To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar musulmi na faɗin duniya, ga wani babban garnaƙaƙi attajirin sirri. Eh, insha Allah. Na farko ka fara mana subscribing, kai sharing. Insha Allah a subscribing ɗinka ka zaɓi alamar all, ta yadda duk lokacin da muka ɗora sabon karatu insha Allah za ka gani. Ai da fatan muna lafiya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Al'ummar mutane baki ɗaya, a mutanen Kamaru, Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe, ina ku fata alkhairi da fatan muna lafiya. Eh, insha Allah wannan sirri da kuke gani ba kowane sirri bane face sirrin maganin kasuwa. Eh, Allahu la ilaha illa huwa lahul asma'ul husna. Insha Allah shi ake rubutawa ƙafa 41. Eh, ana shan shi ne na tsawon kwana 7. To amma ya ake wannan rubutu kuma ya ake sha? Kada dai a manta a yi mana subscribing, a yi mana sharing insha Allah, domin shine izinin sirri mun bada saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, daraja annabi da alqur'ani. Allah biya mana dukkanin bukatunmu, amin summa amin. Yadda ake rubutun, aka rubuta insha Allah a cikin allon rubutun sha ƙafa 41. Bayan an rubuta insha Allah sai a samu ruwan rijiya wanda bai baya kafewa, rijiyar da ruwanta bai tsotsewa, sai a wanke rubutun. Bayan an wanke insha Allah akwai wani abin nan da ake, wata itaciya da ake ce mata ciɗiya. Eh, ciɗiya, kada a manta ciɗiya. In aka ɗebo wannan ciɗiya insha Allahu ganye guda bakwai ake samu, sai a ɗan daddaka wannan ciɗiya, sai a zuba a cikin ruwan rubutun. Eh, insha Allahu ya kwana a ciki. In aka ɗan kwankwatsa wannan ganyen, ma'ana aka zuba a cikin ruwan rubutun, zuwa da safe, wayewar garin safiya insha Allahu kafin ka ci komai sai ka cire wannan ganyen, sai ka ajiye shi gefe. Eh, wannan ganyen ba a maida shi cikin rubutun, sai ka ɗauro rubutun ka shanye da izinin Allah. Ya Allah, ina son arziki. Ya Allah, ina son wadata. Ya Allah, ɓangaren nema na Allah ka ƙara buɗe min harkokina. Ya Allah, duk kwastoman da ya zo sai abu a wajena, Allah ya sa na kama zuciyar shi kenan, ba zai ƙara jin daɗin siyan wasu kaya a wani waje ba sai ya zo wajena. Kai ko bana da su sai ya ban man kuɗi ya ce in an kawo a kai masa da izinin Allah. Ka roƙi Allah irin abin da kake so da izinin Allah a wajenka, Allah ya sare maka ta ɓangaren neman ka. Ko da baka da kasuwa baka komai, roƙi Allah ta wannan sigar insha Allahu. Allah maji roƙo ne insha Allah. Allah zai biya maka buƙatunka kuma zai sama maka abin yi wanda ya fi dacewa da kai da izinin Allah. Ina kowanne fata alkhairi da fatan muna lafiya. Sai an gwada akan san na ƙwarai, don wannan sirrin na gado ne iyaye da kakanni. Ina kowanne fata alkhairi. Masu buƙatar aikin tasrifi ana ta kira na a waya, malam ina son kuɗi, ina son kuɗi. To alhamdulillah, duk mai buƙatar tasrifi ya ɗauki namba ta. In kai magana da wannan namba ka ji ba amsa ba, sai kai magana da wannan insha Allah. Bi salam, na gode. Ina.